Duk wani abin da kake so ma kanka na ci gaba, to tsakaninka da mumini dan uwanka babu wani bambanci. Ana son ku zama kaman gangan jiki ne guda ɗaya. Duk wani abin da ya tsikare shi ya ji zafi, ka ji wannan zafin kai ma a zuciyarka, baka ji daɗinsa ba. Hakanan duk wani abin da ka samu na jin daɗi, ka ji kana fatan shi ma ya samu irin wannan walwala ɗin. Duk da a wani gefen za ka ga mu kuma Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, a ci gaba da karatun mu na littafin Arba'una Hadith, in ban manta ba wannan shine darasin mu na shida a cikin wannan littafi mai albarka, wanda a wancan makon na yi kuskure wajen namba hadisi na 10 da muka yi, shine hadisi muka ce hadisi na 20. Don haka hadisi na 10 muka karanta, muka karanta kuma na 11. To a yau za mu tashi hadisi na 12 daidai. Alhadisi thani ashara, hadisi na 12. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min husnil islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Hadithun hasanun rawahu Tirmizi wa ghayruhu hakaza. Wani hadisi ma an samu daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda. Bayani ya gabata dangane da waye Abu Hurairah da kuma irin gudunmuwansa game da wannan addini. Yace Annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce min husnil islamil mar'i, na daga cikin kyautata musuluncin mutum, tarkuhu ma la ya'nihi, mutum ya bar abin da duk bai shafe shi ba. Duk wani abu komin girmansa komin kankantarsa, matuƙar bai shafe ka ba, ba ka da ruwa da tsaki a kansa, so ka bar shi, shine abin da ya fi. Barin a nan wurin kaka munana ma abin fahimta. Kaga mutane suna aikata ba daidai ba, suna aikata laifi, ka sa ai kai cewar ka sa musu ido, wannan kuma a nan wurin kuskure ne. Saboda haka ganin ana aikata zunubi baka yi shi ma musharaka ne cikin laifi ɗin. Dan yin umarni da kyakkyawa wajibi ne, hani da mummuna wajibi ne. Duk lokacin da ana yi, to dole ne ka tsawatar ka hana, domin sanda abin ya fantsama yayi yawa, in Ubangiji ya tashi saukar da uquba za ta shafi kowa da kowa. A inda ake maganar abu bai shafe ka ba ka sa baki, so misali wasu suna tattaunawa tsakaninsu ko al'amuransu na rayuwarsu ko wani masail wanda ba zai cutar ba game da abin da ya shafi addini, ka sanya baki a ciki, ka shiga kai tsamo-tsamo a ciki, wanda kuma sa bakin nan naka ba zai haifar da wata fa'ida ba, maybe sai dai iya ɓatawa, ya ƙara nesanta abin zuwa ga daidai ko samun maslaha. To a irin wannan wurin ba a son mutum ya sa baki, sai ya shiru. Kaga kenan a yau da a ce mutane za mu kuɓuta, za mu rabauta da wannan aiki da wannan hadisin, to da an zauna lafiya, musamman zamanin social media da muke ciki. Za ka ga abin da bai kai a yi saɓani ba ko a yi ta cece-kuce a kan shi, sai ga mutum sai ya yi cece-kuce. Wane ya fito ya bayyana ra'ayinsa, wannan ra'ayin nashi ba zai cutar da kai addininka ba ko a duniyarka, so kana iya ka bar shi da kayan shi, wannan ra'ayinsa ne ya faɗa. Yana da kyau mu rinƙa bambance meye abin da yake da alaƙa zuwa ga tarbiyya ko kuma ɗabi'a, al'ada na mutane wanda zai cutar da su, da kuma abin da yake da alaƙa da kawai rayuwa wanda yake maybe babu abin da zai cutar dangane da wannan. To irin waɗannan abubuwan ba a son mutane su riƙa kutsawa suna shiga, domin abin da Sayyidina Aliyu ya faɗa kenan lokacin da yake khalifanci, wani ya zo ya same shi yake cewa ya Amirul Mu'minin, sauran khalifofi da suka gabata a lokacin su duk an yi jihadi, an faɗaɗa kira zuwa ga addinin musulunci, amma kai a naka khalifancin duk ba a samu wannan ba, sai yawan rigingimu da aka yi ta yi. Sai yake cewa eh, su abin da yasa suka samu nasara saboda malamai ne da sahabbai ne da masu tsoron Allah su suke kewaye da su, amma ni kuma lokaci na sahabbai da yawa sun yi nisa da Madina, wasu sun koma zuwa ga Allah, wanda suke kewaye da ni jahilai ne irinka, wanda ba su sani ba kuma ba za su yi shiru ba. Ya ce da a ce wanda bai sani ba ya yi shiru, to da an kuɓuta. Amma mafi yawanci sai ga rashin sani yana rinjayar mu, sannan kuma mu ce sai mun sa baki a cikin komai. Wanda bai san kanshi ba sai ga yana ƙoƙarin yin sharhi dangane da abin da ya shafi rayuwa, sawa'un harkar siyasa ko harkar ɗabi'a na mutane, yadda rayuwar nazarin rayuwar mutane yake, ko wani abu makamantan wannan, ko abin da ya shafi addini. So irin wannan abu yana daga cikin abin da yake mai da mu baya matuƙa gaya, yake kuma rage mutuncin mu. Kaga mutum wanda bai kai ba yana cin mutuncin wanda suka kai, saboda sa baki a cikin abin da bai shafe mu ba. Allah subhanahu wataala ya ganar da mu. Wannan hadisin abin da yake karantarwa kenan. الحديث الثالث عشر، حديث نقوم شاء، عن أبي حمزة أنس بن مالك رضي الله عنه خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. رواه البخاري ومسلم.
Wannan hadisin an samu daga Abu Hamza, wanda ake masa Abu kunya da Abi Hamza, shine alkunyarsa. Idan baka san shi ba, shine Anas bin Malik, Anas dan Malik, Allah ya ƙara masa yadda. Idan baka gane shi ba, khadimin nabi, wanda ya rabauta da wannan babban matsayi, a ce kai ne mai hidima ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da manzo Allah yake buƙata shi ke kai kuma wajen tabbatar da wannan al'amarin. Kaga wannan ba ƙaramin falala ba ne, ba ƙaramin falala ba ne. Kaga kenan yana da kusanci da Annabi, ya masa hidima a gida, ya masa hidima a waje. Shine wanda yake ambassador tsakanin matan Annabi zuwa gare shi, su aike shi cefane, su turo shi wurin manzo Allah, manzo Allah ya aike shi wurin su. Wannan ba ƙaramin falala ba ne. Ɗa ga Rumaisa'u, wacce aka fi sani da Ummu Sulaimin, mata ga Abu Talha, mata ce mai kaifin basira wanda Allah ya bata nasibi da yawa. Lokacin da manzo Allah ya hijira, Anas shekaran shi 10, ta kama hannun shi ta kai shi wurin Annabi, ta ce, ya Rasulullah, ga ɗan hidima, ɗan reno na kawo maka, duk abin da kake so ka sa shi zai maka. Anas dan Malik ya ce na zauna da Annabi shekara 10, amma tun da nake da shi bai taɓa ce mun kayi wani abu ba daidai ba gyara, bai taɓa mun faɗa ba. Zaka fahimci abubuwa guda biyu a nan wurin. Zaka fahimci cewa lallai Anas yana da hankali, sannan kuma zaka fahimci cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da haƙuri. Tunda akwai ƙarancin shekaru, kaga dole zai saba. Idan kuma ya saba, to haƙuri da kuma iya mu'amala na Annabi, shi kuma sai ya kau da kai yayi yafiya. To kaga ya kamata mu koya daga wannan. To Allah ya ƙara masa yadda yake cewa daga Annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, la yu'minu ahadukum, ya ce imanin ɗayanku ba zai taɓa cika ba, ya zama imaninka ya zama tammi 100% babu gibi a ciki, hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, har sai ya cika wannan sharaɗin ta hanyar so ma ɗan uwansa abin da yake so ma kansa. Rawahul Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim suka ruwaito. A nan wurin kaga kenan sai a ce duk tukunnan mu yanzu imanin mu akwai alamar tambaya a ciki, akwai buƙatar gyara. Wani bawan Allah ya ce imanin namu wake wake ne, bai cika ba. Mun faɗa da bakin mu, sannan kuma zuciyar tamu bata gama gasgatawa ba. Domin a yau in ka kalli rayuwar al'umma yadda ake tafiyar da ita, sai gane cewa lallai kuwa tunda manzo Allah ya faɗa abin ya tabbata. Domin shi baya ɗorar da kokonto balantana ya ƙarya, kuma ba a shakka ko inkari akan duk abin da ya fito daga bakin Annabi. Manzo Allah ya faɗi cewa imanin bai cika ba, kaga an kore cikan imanin 100%. Saboda mene? Rashin san mu ƴan uwanmu abin da muke so ma kanmu. Illa bil aks, ta ɓangaren akasin alkhairi, abin da ake nufi ka so ma ɗan uwanka abin alkhairi irin yadda kake so ma kanka, ba maganar sharri ake ba. So amma a yau sai sama ta juye ta koma ƙasa. In abin sharri ne ya faru da kai, burinka ya za a yi ka janyo wani ko irin wannan ruwan da ya buge ka ya bugi wani. Ka kalli 'yan kasuwa za ka gane haka. Idan mutum ya je sa oda ya siyo kaya sai ya asara, in ya zo ɗan kasuwan zai yi irin wannan oda, maimakon ya faɗakar da shi cewa a'a ga abin da ake ciki ba, ko ya siyo kayan ya yi oda aka tare aka kama ko suka dilmiye, ba zai faɗakar da shi ba, sai ingiza shi, sai ya je ya yi ya rubuta, sai a dawo ana dariya gaba ɗaya. Wai shi irin abin da ya faru kenan, abin da yake so kenan. Amma abin da ake nufi shine duk wani abin da kake so ma kanka na ci gaba, to tsakaninka da mumini dan uwanka babu wani bambanci. Ana son ku zama kaman gangan jiki ne guda ɗaya. Duk wani abin da ya tsikare shi ya ji zafi, ka ji wannan zafin kai ma a zuciyarka, baka ji daɗinsa ba. Hakanan duk wani abin da ka samu na jin daɗi, ka ji kana fatan shi ma ya samu irin wannan walwala ɗin. Duk da a wani gefen za ka ga mu kuma ɗabi'unmu sun zama sai a hankali. So da yawa wannan cikin rana kakan iya janyo shi don kai masa inuwa, sai kuma ya juya maka baya, sai ya zamto shi yasa wasu tunaninmu sai kuma ya canza, ba a son taimako da kuma shiga cikin al'amuran mutane. Amma duk da haka ba shi zai hana ba don mu daure mu shiga cikin wannan abin da Annabi sallallahu alaihi, mu kauce mu faɗawa cikin wannan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa na kore imani ga mutum. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Sai hadisi na 14, alhadisu rabi' ashara, hadisi na 14. Annabi Mas'ud radiyallahu anhu qal, an samu daga dan Mas'ud, Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, la yahillu damu mri'in muslimin illa bi ihda thalathin. Yace jinin musulmi ba zai taɓa halatta ga wani ba, a ce jinin musulmi ya zama halal ne a zubar da shi ba tare da jin tsoro ko shakka ba, sai da ɗayan abubuwa guda uku. Ɗayan abubuwan nan guda uku ne kaɗai ke halatta a zubar da jinin musulmi. Abu na farko shine at-tayyibu zani, bazawari mazinaci. Mutum ya manyanta ya kai shekaru da yawa, lokacin da ya kamata ya koma zuwa ga Allah, amma sai ya zamto ba shi da aikin yi sai lalata tarbiyyar 'ya'yan mutane, yana jefa su a layin da bai dace ba. Don aka same shi yana da aure ya yi zina, to hukuncin shi a jefe shi, rajamu za a yi masa. Amma idan bai da aure, in mutum bai taɓa aure ba ya yi zina, shikenan a wannan lokacin bulala za a yi masa, kamar yadda ya tabbata a cikin Suratul Nur. A nan wurin ba ana nufin sai kana da aure a wannan yanayin ba, a in dai ka taɓa yin aure, matan ta mutu ko kuka rabu da ita, ko kana da auren a wannan yanayin, wannan hukuncin ya shiga ciki. Haka ita ma macen, ba ana nufin namiji ba ne kaɗai, ita ma macen abin da zai faru kenan, shine mutum na farko. Sannan wan nafsu bin nafsi, mutum ne ya kashe rai babu gaira babu dalili, haka kawai ka kashe mutum saboda ka shaƙi iska. In mutum ya kashe rai, shi kuma abin da yake kansa shine za a tsayar masa da haddi, za a yi ƙisasi, shi ma sai a kashe shi. Kaga ta nan wurin ne jinin mutum yake halatta. Sannan wa tariku lidinihi, wa tariku lidinihi, da mutumin da ya bar addinin sa yayi ridda. Kana addinin musulunci sai ka koma wani addini can daban. Ƙila mutum ya koma yana inkarin samuwar Allah, ko ya koma Kiristanci, ko ya koma Bayahude. So irin wannan ya bar addinin musulunci. Malam ya maka ƙarin bayani ya ce al-mufariqu lil jama'a, mutumin da ya fita daga cikin jama'a, ma'ana daga cikin ayari, ya zama saniyar ware. Menene jama'a? Ba ana nufin tarin mutane masu yawa ba, a'a, duk tarin mutane matuƙar ba suna kan gaskiya ba ne, to wannan ya zama taron yuyuyu, ba a considering ɗinsu a matsayin jama'a a addinin musulunci. Ko mun ƙanƙantan adadi, matuƙar suna kan tafarkin Allah da koyarwar Annabi, to wannan su ake nufi da jama'a. Kamar yadda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana dangane da yadda za a samu rabuwar aƙidu, sai yake cewa sai mutumin da yake tare da jama'a. Wannan jama'a ɗin su ne Ahlus sunna wal jama'a, ba wai ana nufin kuma wata ƙungiya mu'ayyana ba, a'a, wanda suka tafi akan koyarwa da kuma aiki irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wannan su ake nufi. Rawahul Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisin. Da haka a nan wurin za mu fahimci yadda addinin musulunci yake kiyaye ran ɗan adam. Rai abu ne mai matuƙar tsada. Duk halin da ake ciki ba a baka dama ka ci mutuncin mutum ko aika zubar da jinin mutum ba, dole sai an samu ɗaya daga cikin abubuwan nan guda uku. In ba tare da wannan ba, to musulunci ko ta kowane fuska bai baka dama ka zubar da jinin musulmi ba. In ko ka yi, to ka yi ta'addanci. Wannan ko ta'addancin yana da thaman, ma'ana yana da tukwicinsa, mutum zai girbi abin da ya aikata. Saboda haka mu zama masu kula da jini. A'azana Allahu wa ajarana. A wannan zamanin kuma zubar da jinin musulmi ya zama ba komai ba, ya zama ba a bakin komai ba. Haka kawai wani dan yana jin haushinka, baka tsare masa ba, baka taka masa ba, bare ka zubar. Burin sa ya za a yi ya samu wani abu da zai iya cutar da kai ko ya raba ka da wannan rayuwa ɗin. Allah subhanahu wataala ya tsare mu ya kare mu. Hadisi na 15, alhadisul khamis ashara, hadisi na 15. An Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wannan hadisin matuƙa gaya umda ne mai girma da ya kamata mu yi amfani da shi wajen ladabi na zamantakewa da kuma abin da ya shafi kyautata mu'amala tsakaninmu da wanda Allah ya haɗa mu zamantakewa wuri guda. Domin yana daga cikin abin da yake tabbatar da cika na imani na bawa a samu lura da waɗannan abubuwa guda uku da za mu ambata a cikin wannan hadisin. Shi ma kamar dai hadisan da suka gabata a baya, an same shi daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara masa yadda. Ya ce ya samu daga Annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce: man kana yuminu billahi wal yawmil akhir, cikin ku duk wanda ya imani da Allah da ranar alkiyama, ya yarda da cewa Allah ɗaya ne kuma shi ya kamata a sarrafa kowace irin ibada gare shi kuma a nemi taimakonsa, sannan kuma ya yarda da cewa mai iko ne akan ya kashe, ya raya, ya dawo da kai kuma ya tambaye ka akan da abin da ka aikata. Sannan kuma baya ga wannan ya yarda da ranar tashin alkiyama, kaga kenan ya gaskata manzanni, domin ba wanda zai san me yake faruwa a kiyama ko me Allah ya tanaji a kiyama sai ta hanyar manzanni, ta hanyar wahayi ake iya samun wannan. To wanda suka baka labarin nan su ne manzanni. Kenan ka gaskata tashin alkiyama, ka gaskata wanda suka ba da labarin kenan. Da baka gaskata su ba, da ba za ka yarda da abin da suka faɗa ba. Kaga a gefe guda kamar ishara ne zuwa ga cewa mutum ya yi imani da Allah kuma ya yi imani da manzannin Allah. Don haka duk wanda ya yarda da waɗannan abubuwan, to falyaqul khairan aw liyasmut. Duk sanda zai yi magana, ya yi ƙoƙari maganar shi ya dace da gaskiya, ya kuma faɗi abin da yake alkhairi ne, wanda ba zai cutar da shi ba, ba zai ci mutuncin wani ba, ba kuma zai janyo masa fushin Allah ba. Shine alkhairi. Duk wani abin da kasancewa a cikinsa akwai cutuwa, wannan abin ba alkhairi ba ne. Sawa'un cutar nan zai yi ta'addi daga gare ka zuwa ga waninka, So wannan abin ba alkhairi ba ne, sunansa sharri. Ka yi iya iyawarka wajen ganin ka nisance shi. Idan ba haka ba, za ka mai da yanda aka yi gobe kiyama a wurin mahaliccinka. Saboda haka in mutum ya yi imani da Allah da ranar alkiyama, to ya faɗi alkhairi, aw liyasmut. Idan kuma ba ka da abin da za ka tofa na alkhairi, to ka yi shiru, shine abin da ya fi. Domin mu sani, yawan magana yana daga cikin abin da yake gadar da nadama. Babu wani mutum da ya taɓa da na sani saboda yawan shiru ɗinsa, domin shi shiru alama ne na nutsuwa da kuma kamala. Amma yawan surutu kuma illa ne, abu ne wanda yake janyo wa mutum ya faɗa cikin da na sani. Akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya abin da ya kuturna Mu'az a bayan abin hawansa. Abin da ya ja masa kunni, yake cewa da shi, ka kama harshenka, ka kiyaye harshenka ɗin nan, domin harshe yana da ɗaya daga cikin abin da suke sanya mutane su faɗa wuta. Idan muka kalli wancan ayan da Allah subhanahu wa ta'ala yake magana, ina ga cikin suratul Hijr ne, da yake cewa jahannama laha sab'atu abwab likulli babin minhum juz'un maqsum. Yace wutar jahannama tana da ƙofofi guda bakwai, kuma kowace ƙofa tana da kaso da aka ware mata wanda za su shiga wuta ta wannan. Malamai suka ce abin da ake nufi da wannan ƙofofin wasu gaɓɓai ne a jikin ɗan adam. Akwai wanda za su shiga wuta saboda harshen su, ƙofa ɗaya ne na shiga wuta, baki. Sannan akwai wanda za su shiga wuta saboda kunninsu, kunni abin da yake jiyowa abu ne wanda zai kai mutane wuta. Akwai wanda za su shiga wuta saboda idanunsu, abin da ido yake gani gaɓa ne wanda zai kai mutum wuta. Uku kenan. Sannan akwai wanda hannunsu ne zai zama sila na shigan su wuta, saboda abin da hannunsu yake taɓawa ko yake aikatawa, da shi za a yi sata, da shi za a yi wani abu na kisan kai ko wani abu makamancin haka. Sannan kuma sai abu na biyar, na shida, na biyar shine farji, da shi ne mutum zai aikata zina, zai yi wani abu wanda ba daidai ba. Sannan na bakwai shine ƙafa, da shi ake takawa a tafi wuraren, na shida kai kenan. Sai na bakwai shine ciki, shi ake kai ma kayan haramun. To waɗannan abubuwan suna da matuƙar tasiri. Da yawan duk wanda za ka ga ya shiga wuta baya fita daga cikin waɗannan abubuwan guda bakwai, shine ƙofofin. Da haka sai mutum ya iya iyawar shi dan ganin ya kauce kar ya faɗa fushin Allah ta hanyar waɗannan abubuwan. So almuhim, abin da nake so in faɗa shine harshe yana da matuƙar tasiri wajen jefa mutane a wuta. Da shi Mu'az yake cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan ya ji cewa manzo Allah ya ce ka kama wannan, sai ce to da shi, ya Rasulullah, yanzu za a kama ɗayan mu da abin da yake faɗa da harshensa? Manzo Allah ya ce, Mu'az, da abin mamaki kake. To da meye mafi yawancin abin da yake jefa mutane a wutan jahannama ma? Ai harshe ne, girbar girban harshe ne. Da shi zaka yi ma wani kasafi, zaka yi masa ƙarya, zaka ci mutuncinsa, zaka keta huruminsa. Musamman a yau dai, kamar yadda nake ta faɗa akan abin da ya shafi social media ɗin nan. Muna ganin cewa kamar ba furtawa muke yi ba, rubutu da harshe, kamar yadda malamai suka yi magana, duka ibara ɗaya ce. Saƙon zuciya suke typing. Abin da suke yi kenan. Har ma na harshe ɗin ya fi sauƙi fiye da wanda yake rubutawa da hannu. Saboda shi rubutu, ma kutiba qarra wa ma hufiza farra. Abin da ka rubuta da hannunka yana nan tabbatacce. Ko bayan shekara 100 za a sake komawa a je a ga wannan abun. Amma na harshe in ka faɗa fa, shikenan. Wataƙila shikenan ya riga ya tafi. Sai dai ƙila da ake yin bidiyo wanda yake yaɗuwa kuma yana nan shi ma a record kusan har abada, sai idan an goge shi. Don haka mu kula sosai da sosai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in ba alkhairi ka san zaka faɗa ba, duk abin da zaka faɗa ka tauna. In ka fahimci cewa ba alkhairi ba ne wannan abun, zai haifar da wata mafsada, to kai shiru da bakinka, shi yafi alkhairi. Sannan ya ce duk wanda ya imani da Allah, ya yarda da ranar tashin alkiyama, to falyukrim jarahu, ya girmama maƙocinsa. Maƙoci na da matuƙar muhimmanci, yana da haƙƙi mai girma a kanka. Shi yasa shari'a ta ce maƙoci akwai mai haƙƙi biyu, akwai mai haƙƙi uku, akwai mai haƙƙi ɗaya. Maƙocinka mai haƙƙi uku a kanka shine gashi maƙwabcinka na gida ko na shago ko wurin aiki, sannan kuma gashi ɗan uwan, gashi musulmi ne, kun haɗa addini ɗaya, sannan kuma gashi kuma bayan kasance ɗan uwanka ne na jini. To waɗannan abubuwan guda uku suka haɗu yana da matuƙar ƙarfi. Akwai mai haƙƙi biyu, ya kasance musulmi ne sannan kuma kuna da alaƙa na jini. Akwai kuma mai haƙƙi guda ɗaya, ku haɗa addini kawai ko ku haɗa wurin zama kawai da shi. To wannan yana da haƙƙi a gare ka. Don haka ko ta kowane fuska ba a yarda ka cuce shi ba, hasali girmama shi ake so ka yi. Girmama wannan yana da salo da hanyoyi daban-daban, ta hanyar yi masa alkhairi da rage masa raɗaɗin rayuwa da kwantar masa da hankali da kamewa daga barin cutar da shi ko bibiyan sawunsa ko al'auransa. Wannan abu yana daga cikin girmama maƙwabcinka.
Shi yasa manzo Allah ya nuna girman cutuwan a ce mutum ya zina da matan maƙwabcinsa, yana daga cikin manya-manyan laifuka. Ko kuwa in aka ce matarsa khalilatul jar, ba wai iya mata ba, hatta family ɗin shi, 'yarsa ne ko ƙanwarsa ko wani abu nashi. Sai manzo Allah ya ce duk wanda ya imani da Allah da ranar alkiyama to ya girmama baƙonsa. Baƙo abu ne wanda yake da matuƙar muhimmanci a addinin musulunci a lura da shi, domin tun kafin musulunci za ga Larabawa suna da ɗabi'a na kula da girmama baƙo, har suna jin kunya da nauyin baƙo ya zo musu ba su da abin da za su bashi. Mu kalli lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara ganin mala'ika Jibrilu, sanda ya ɗan samu kanshi a hali na ɗimuwa, da ya zo ya samu Nana Khadija take cewa ai duk mutumin da yake da ɗabi'u irin naka to Allah ba zai taɓa tozartar da shi ba. Ta ambaci abubuwa guda shida. A cikin abubuwa guda shida nan take cewa wata ƙarin daifa, kai mutum ne mai saukan baƙi, mai kyautata ma baƙi. Saboda haka waɗannan abubuwan suna da matuƙar muhimmanci a gare mu bayan Allah mu kula da su. Wannan hadisi abin da ya koyar abubuwa ne masu matuƙar muhimmanci. In muka yi nazarin su muka kuma kyautata su to za mu ji daɗi harkar zamantakewa mu, kowa zai zauna lafiya kuma zai huta. Wannan hadisin Bukhari da Muslim suka ruwaito. A roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon yin aiki da abubuwan da muka karanta baki ɗaya. Ana ya kamata mu dakata saboda yanayi na lokaci da ya mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mu haɗa a sabon darasi insha Allah.
Allah ya Allah.